بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. جماعة المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا يمع الله تبارك وتعالى godiya ya sake haɗa mu a kan wannan darasi na alfiqhul muyassar. Kasancewan ga yadda muke da yawa daga cikin ɗalibai ba su samu zuwa ba, to amma kuma waɗanda suka zo bai kamata su yi asarar kayan ɗin zuwansu ba. So ba za mu karatu cikin littafin da yadda muka saba, amma za mu ɗan ja hankali ne na wasu ɗan mintoci haka, sai kowa ya kama gabansa. Halin da muke ciki dai shine hali da mutane suke ciki na wahalar kuncin rayuwa. Babu shakka mutane suna cikin wani irin hali da damuwa. To amma da sanin Ubangiji, kuma babbar hanya guda ɗaya ita ce komawa zuwa ga Allah. Za a yi ta maimaita wannan magana, mutane suna jin ana ta cewa sai a koma ga Allah. To hakan ɗin ya kamata a koma, domin ba za ka ce mutane su bar Allah su koma wajen wani ba. Wurin Ubangijin ya kamata a koma. La malja wa la manja minka illa ilayk. Ma'ana ba mu da mafaka kuma ba mu da gurin ɓuya kuma babu inda za mu yi mu gudu, da inda muka fuskanta wajen Allah ne za a koma. Wani malami yana cewa duk abin da ka ji tsoronsa gudunsa kake yi, amma shi Allah in ka ji tsoronsa gurinsa ake komawa. A madadin in ka ji tsoro ka gudu, to in ka ji tsoro komawa wurin Allah ne. So gaskiyar magana shi ne mun daɗe muna yi ma Allah laifi a cikin wannan ƙasa, kuma ba a taɓa fuskantar damuwa irin ta wannan lokacin. Ni dai a iya rayuwata ban san cewa mutane za su zamanto da wanda ya wuce roƙo da wanda bai kai roƙon ba, duk yanzu kuma suna roƙo. Ma'ana wanda ya wuce ya roƙe ka yanzu zai iya roƙonka, wanda kuma dama kamar ya cancanci ya roƙon to shi kenan shi an buɗe hanya. Saboda yanayi da tsada, abinda za ka ci na 1,000 yanzu ana neman ka da 3,500 a kansa. Wannan ya sa rayuwa ta yi tsada, sannan kuma kuɗin babu, sannan kuma ya zamanto ba aiki. Manzo Allah yana cewa ya taqarabu zaman, zamani yana ƙara kusantowa, yana ƙara kusantowa. Sai ya ce ya qillul amal, aiki zai yi kaɗan. Yanzu aikin kamar ya yi wa mutane kaɗan. Sannan ya ce kuma wato wa yabqa ashuh, ya ce ƙoro da rowa ita kuma za ta wanzu, ba aiki kuma rowa za ta wanzu. Sai ya ce wa tuzhirul fitan, sannan fitina kuma za ta bayyana. Kaga abu ukun nan babu ƙarancin aiki, ya ce ba za a samu aiki ba. Ba wai sai aikin gwamnati ba. Yanzu idan ka tashi waye yake gini balle in kana mesin ka samu, waye ya damu da motar ka ballantana a ce wankin mota kake bari a wanke maka, ko gyaran mashin kake waye damu da wannan, kuma in tela kake waye zai yi ko yadi yanzu ya baka ɗinki, in gini kake waye zai yi gini, idan wayarin kake waye zai yi, duk abin da ka sani na sana'o'in nan duka waye zai yi, ya ƙillul amal. Saboda haka aikin yayi kaɗan. To kuma tunda aikin yayi kaɗan, samun yayi kaɗan, wa yubqi ash-shuhha shine ƙoro, ƙorafi yayi kowa yawa, kowa ga ganshi yana ƙorafi yanzu, haka ne. Sannan yake wa tuzhirul fitan, fitina kuma za ta bayyana.
Fitintunin yanzu ga nan sun fara, banda na talauci, banda fitinar yunwa, banda fitinar tsada, to yanzu ga fitina kuma ta fito da ake an fito an bazu a kan titi, wasu guraren ana fasa shaguna, ana ɗiban kaya. To idan ka kalli al'umma yanzu wannan da suka fito neman haƙƙi kuma suka fasa shagon wani ya kulle kayansa, su kuma Allah sai ya taimake su. Tunda a dukiyar wani suka ɗiba su ma. Idan kana zargin shugabanci dukiyar ka ya ɗiba, ya ƙi ya kula da kai, to yanzu kai kuma na wani ka ɗiba. To da kai da wancan ɗin me bambanci? Shi wataƙila ya samu dama ne mai yawa, kai kuma ka samu dama ɗan kaɗan. To da kai da shi me bambancin ku, kuma me sunan wancan, kai kuma me sunan ka? A duka dai a tambaya muke, ai kowa sai ya amsa ma kansa tambayar. Misali yanzu ka fito shikenan ga shagon wani ka fasa, ka ɗauki shinkafa da mai kuma ka shiga gidanka da shi misali. Wancan kuma da mulki ya fasa account abin nan treasury ya ɗauka shi ma, saboda yana da power shiga gurin. Kuma ka ce ya zalunce ka, ka fito yanzu don neman haƙƙi kuma yanzu ka ɗauki wannan. To kai ne sunanka? Wataƙila shi akwai amintar cewa da makullin gurin da komai duk yana hannunsa, kai babu makullin gurin, kai da ƙarfin tsiya aka ɓalle. Kuma dama abin da ɓarawo yake amfani da shi shine ya fasa guri ka ɗauka, ko kuma ka shiga gurin da bai kamata ba ka shiga sai ka shiga ka ɗauka. Idan kana jin yunwa ya kamata ka koma wajen Allah, idan musifa ta same ka ya kamata ka koma wajen Allah, idan talauci ya same ka ya kamata ka koma gun Allah, ko kuma dai a'a kayan wani ya kamata ka dosa. Dole mutum ya tambayi kansa. Sannan a irin wannan hali da za a zo tsautsayi ya faru, ka fasa ka ɗauka kuma jami'in tsaro ko wani mai kuma da haka ya harbe ka, me za ka gaya ma Allah? Saboda manzon Allah ya ce ba za ka ɗauki kayan wani ba, ko wala yasriqu sariqu hina yasriqu huwa mu'min. Mai sata ba zai yi sata ba lokacin da yake sata kuma yana da imani. So yayin da aka harbe ka ka ɗauka kuma ka mutu, ka tafi lahira ba imani kenan. Wani irin hatsari ne idan yunwar duniya ce ta dame ka, to yanzu ta lahira za ka shiga. To amma duk da haka ya kamata mu tambayi kanmu da kanmu menene sabuba a ɓangaren bayin Allah, ‘yan ƙasa da sauransu. Akwai zunubai da laifuffuka da muke aikata. Kamata yi mu tuba, kamata yi mu koma wajen Allah, kamata yi mu roƙi gafarar Ubangiji, kamata yi mu mayar da zaluncin da muka zalunci wasu. To idan kuma ka karɓi a hukumance su kuma za a iya cewa akwai abubuwan da su ana kallon su zahiri sun aikata su kuma sun jawo wannan tsananin. Misali ka ga batun tallafin man fetur, misali barin naira ta ƙwaci kanta, ta kasa ƙwatan kanta, an mata duka an yi lilis da ita, saboda haka ba za ta iya yin komai ba, ta da ƙarfin komai. Cire tallafin mai, ai wutar lantarki, kaga mutane ga yadda suka zama. Sa'an nan kuma idan ka kalli a insecurity da ake fama da shi na huɗu kenan, idan ka kalli insecurity ya hana noma, idan ka kalli kuma boda ita ma wani abu baya shigowa. To ni a tunanina da gwamnati za ta ɗau abubuwa uku cikin biyar, ta bar biyu ta ba mu 'yan ƙasa haƙuri, da wataƙila ta dawo da tallafin mai, wanda tallafin mai kamar yadda muka sha faɗi ya shiga hatta ganyen miya, ko ina yana shiga. Haka tallafin wutar lantarki a dawo da shi shi ma. Haka kuma tun da naira wataƙila idan an bata ta ƙwaci kanta, to sai mu tsallaka sai a yi abu na uku, Shine sai a ba wa manoma dama, shine a samar da security inda ba a iya noma a yi noma. Talakan da ba zai iya ɗaukar hayar gona ba, gwamnati ta ba shi ƙasar noma. Sa'an nan talakan da ba zai iya sayan taki ba, gwamnati ta ba shi taki kyauta, inda kuɗin ɗan ƙasa ne. Annabi ya yi wani tsari a Madina, tsarin babu salafi ko babu salami, na dan a wadata ƙasa da abinci. Shi ne duk abin da kake nema gwamnati za ta saya ta baka. Idan janareto kake so za a saya maka, idan taki kake so za a saya maka, idan ƙasa kake so za a baka, duk waɗannan abubuwa za a baka su. Sai a yi lissafi me za ka noma. Idan kai noma ba da kuɗi za ka biya ba, za ka biya ne da abincin da ka noma. Ita kuma gwamnati in ta karɓi abinci sai ta ajiye a rumbunanta, saboda 'yan ƙasa ko ta kwana za ta faru, kamar irin yadda yanzu ta faru. Waɗannan hanyoyi ne waɗanda musulunci ya ajiye su don wadata ƙasa da abinci. To amma kaga duka ba a yi. To waɗannan abubuwa su suka zama sabab na yadda 'yan ƙasa yanzu suka shiga halin da suka shiga. To sai ga su akan titi. Idan ka kalle su, haƙƙin su suke cewa suke nema. Idan za a nema bai kamata a taɓa haƙƙin wani kuma. Wannan ita ce gaskiyar magana, domin ba za ka nemi haƙƙinka kuma ka danne na wani ba. Amma abubuwan da muke gani shi yasa malamai suke ta magana akan cewa kada a fito. To sai ya zamanto malaman an saka su ana ta zagi su kuma. Mutane ne waɗanda ake da tsammanin sun fi kowa alheri a cikin ƙasa, malamai. Saboda annabi ya ce su malamai Allah ya gayyato su suka zamanto shaidunsa a bayan ƙasa. Shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi. Ulul ilmi yake sune shaidunsa. Kaga kenan ya karrama su. Sannan ya sake cewa hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladina la ya'lamun. Waɗanda suke da ilimi da waɗanda ba su da shi ba za su zamanto ɗaya ba. Sannan ya sake cewa yarfa'illahu alladhina amanu minkum wal ladina utul ilma daraja. Ya ɗaga darajar waɗanda suke da imani da imani, sannan a cikin imani ya ce ya ɗaga darajar masu ilimi masu imani. Sannan sai ya ce Allah cikin hadisi ya ce na saka tururuwa ta yi wa duk mutumin da zai ilmantar da mutane alheri, yana nufin addinin nan wanda zai ba da ilimin wannan addinin, na saka tururuwa ta masa salati tana cikin ramin. Na saka kifi a cikin ruwa ya yi ma wannan malamin salati. Na saka ahalus sama'i su yi masa salati. Na saka ahalul ardi su yi masa salati. Wannan mutumin wasa ne? To shi su yanzu malamai su aka saka kuma ake ta zagi duk da wannan darajar. To idan ka zagi wannan a gurin Allah ya fusata, ya zai da kai? Ina mafitarka? Kuma yanzu dan Allah idan za a yi sallah dan Allah ya ɗauki wannan bala'i, ko in za a yi addu'a dan Allah ya ɗauki wannan bala'i, dan wanda ya fasa shago ya ɗauki shinkafa shi za a kira a ce ya wuce gaba? So kaga al'umma ta zama wani abu kenan daban. Saboda haka hatta abin da zai fitar da ita daga cikin abin da take ciki shi take wulaƙantawa. Saboda haka dole akwai matsala, akwai matsala. Sannan ba gwamnati kaɗai ya kamata a kalli laifin nan ba. Mu ne muke yi yanzu mutane, akwai mutanen da su suke shiga ƙauyuka su sai abinci su ɓoye. Ana sake ma shinkafa ko masara giredi. A rana ɗaya kaya yana tashi sau biyu ko sau uku. A kaina an yi wannan na gani, turawa ne a saya. Da safe muka sai abin farashinsa daban, tsakiyar rana muka sai abin farashinsa daban, da yamma daidai kamar yanzu muka sake cewa a je a sake sayowa, farashin su duka sau uku daban, kuma duk a shago ɗaya ake wannan abu. Wace irin al'umma ce? Yanzu mutumin da yake jin cewa ya sai kayan abinci ya dankara a shago ya rufe, ya ke tsammani? Har wasu daga cikin masu mulkin ana tuhumar su da suna yin wannan.
Waɗanda su Allah ya ɗora ma nauyi su ba suna sayan kayan suna ɓoyewa. Zuwa yaushe suke son su sayar, kuma zuwa yaushe za su ji tausayin al'umma, kuma zuwa yaushe ya kamata a sauƙaƙa. Idan kuka lura, ko mai ko wani abu da duk zai zama ya katse a ƙasar nan ko wani abu, a lokacin da aka neme shi aka rasa, so a lokacin za ka ga wasu da yawa sun ƙaura sun koma wannan. Yau a ce maka mai man fetur zai tsinke, za ga ana rufe gidajen mai. To me kenan? Idan yau garin kwaki ne Allah ya ɗaga masa daraja, to za ka ga ana sayan sa ana ɓoyewa. Idan taliya ce Allah ya ɗaga mata daraja, ita ake so kuma ana tsammanin za ta yanke, to za ka ga ana sayan ta ana ɓoyewa. Lakasera ko me ake kiranta, wani abin sha da ake sha, ko daga jin sunan ma ka san wani shiriri ta shiriri ta ne. Yanzu da wani da za a samu labarin cewa zai yanke, wani zai siya ya ɓoye, saboda idan ya yanke ya fito ya gallaza wa mutane, musulmi ne mai sallah ko ba musulmi ba ne dai duka. To kaga wannan matsala ce muke fuskanta babba, kuma dukkanmu ba wanda yake da tunanin ya kamata ya gyara, kowa ya buɗi baki maganar gwamnati kawai. To idan mun kalli waɗannan abubuwa dole ne to ba na sha faɗi misali, waye yake tashi da daddare ya yi sallah raka'a guda biyu ya gaya ma Allah cewa wannan al'ummar ta shiga wahala, Allah ta masu aiki? Daga masu rubutu a Facebook cikin daren ba alheri suke aikawa ba, haka ne? Sai waɗanda suka ɓata daren kuma suna ɓarna, sai kuma waɗanda suka ɓata daren su kuma bacci suke shaƙa. Ba wanda ya tashi ya je ma Allah ya ce ya Allah muna cikin wani hali a gashi. Ko kunuti da muka waccan juma'a saboda mun ce Allah ya kawo mutane sauƙi, wani cewa yake abun bai kai haka ba. Kenan kada a roƙi Allah ko ba haka ba, kar ma a gaya ma Allah din a bari. Kaga dai kunutu ba a la'anci kowa ba, ba a kira sunan kowa ba, a abinda aka roƙa shine muna tuba zuwa gare ka ya Allah, ka kalle mu, ka kalli raunanan cikin mu, ka kalle mu duka, ka yafe mana, kai mana afuwa. To me abun laifi ma a ciki har wani zai tsuguna yana wata magana? Ai kaga al'umma ai ta yi nisa. Saboda haka dole ya zamanto cewa za mu gamu da abubuwan da ba ma tsammani. Kuma dama shi shugabanci adalci kaɗai yake saka shi ya mallaki zukatan mutane. Kyautatawarsa yake sa mutane su taru a ƙarƙashin shi. Yasa wani hadisi yake cewa na saka ku shugabanci na ajiye ku domin ku zamanto inuwa, idan wani ya sha rana sai ya zo ƙarƙashin ku sai ya samu sanyi. Yanzu cewa ake rana zafi inuwa kuna. To an fito, kuma wallahi idan kun kula, yanzu ba an fito ba, an yi wannan zanga-zangar, amma ga abin da yake faruwa. Ku yi nazari da jihohin da abubuwan suke faruwa, ku kalla ku gani, galibin waɗanda suke ƴan gaba-gaban ‘ya'yanmu ne. Wallahi idan kuka yi lissafi za ku ga duk waɗancan ba haka lamarin yake. Ku saka idanu a hankali ne. Su in kisa ne mu ne, in ma me za a yi mu ne. Waɗanda duk suke ɗauka ka gan su sun ɗauki kaya a ka a tambaya ka, ai rushewar mu ta zo. Maganar gaskiya ne. Malamai sun ce kada a fito saboda abin da suke kallon wannan matsalar. Amma idan wai dan za ka samu haƙƙi ne, na fi tsammanin malamai su ne a gaba wajen su sama maka haƙƙi. Don ba wani malamin da ya yi wa'azi a zalunce ka. Kowa cewa yake shugabanci ya adalci. Amma saboda abin da zai same ka idan ka fito, ko abin da zai samu wani ɗan uwanka in ka fito, shi ake gudu, kuma shi ne yanzu abin ya faru. Yanzu ana cewa an kai ga kashe mutum wajen 10 a jiya kaɗai. Kuma in kwana 10 za a yi, ya za a yi. To wannan shi ne abin da ake gudu.
Yanzu wanda yake ya cika shagonsa da kayan bashi, shinkafar mutane ya ɗauko sai ya sayar zai yi balance, an fasa an kwashe, ya za ka yi? Kuma kai ne sanadiyar saka cikin wannan fitinar. Kuma duk da haka kana ihu kana cewa sai Allah ya taimake ka. Jama'a, mu kalli kanmu da ba ta wannan hanyar ake samun nasara. Idan taki ne misali ka ɗauko kana sayarwa, bashi ka ɗauko, yawanci ɗan kasuwan za ka samu bashi ake biyan su. Da me za su balance? Ka fasa shagon ka kwashe kayan. Ƙarƙashin su akwai mata kila biyu ko uku, akwai ƴaƴa kila 10 ko 10, akwai iyaye kila guda biyu da suna nan. Shi yake ƙoƙarin ciyar da su da wannan jalabtawar da yake. Yanzu duka gaba ɗaya ka zo ka fasa an kwashe waɗannan duk matansa da 'ya'yansa nan duk ƙasar cikin damuwa, kuma kana bin hanya kana cewa sai Allah ya taimake ka. Wace irin al'umma ce da ba ta da tsari? Lokacin da malamai suka fito wannan abun suke gudu suke ta magana, sai aka fara cewa an ba su kuɗi. Har wata takarda na gani tana yawo cewa wani ga takardar daga CBN an ba wa kowane malami miliyan 16, 16. To an sa Malam Isa Ali Pantami shi ne ya yi ishiyin wannan abu. Haka dai na ga takardar, wataƙila wasu sun gani. Amma yanzu jahilcin mu har ya kai haka cewa daga CBN zai yi dealing da mutum individual haka. Shi bankin bankuna ne, amma aka yaudari mutanen ƙasar nan kuma suka yarda akan cewa wai daga CBN wannan kuɗin. Haba, ai jahilcin ya wuce da duk ake tsammani. Kuma wani ne zai zauna ya creating akan kwamfutarsa kawai ya sake saboda ya sharri. To an ba su ba a ba su ba, ba ruwanmu da wannan. Mu abin da muke nema shi ne adalci, da mu ba mu ba. Amma dai mun san cewa da kai wannan rubutun ba gaskiya ba ne. CBN ba za ta yi wannan dealing da mutum ɗaya ya je ya yi issuing kuɗi irin wannan, ko aiki kai ko kwangila ko wani abu, sai dai ka faɗi bankin ka ko kamfanin ka, CBN ta biya, amma ba ta dealing da mutum guda. Idan ma ka ɗauki duk 'yan arewa jahilai ne, bari ka yau da su. Ba haka al'amarin yake. Amma kuma aka ɗauka aka yi yawo. To misali yanzu mu je su waɗannan da ake ta zargin su sun yi hudubobi saboda kada a yi zanga-zanga, ko malamai an ba su kuɗi. Su kuma waɗancan da aka ɗauki nauyin su fito zanga-zanga aka ba su kuɗi, su ne za ka ce a kai? Ko ba a yi ba? Ba wani ya fito ya faɗa ba ya ce kuɗi aka ba su, an tafi da su har Asaba, an je ina ne da su, ko ba a faɗa ba? Na? Ba an faɗa ba. To kenan waɗanda suka gudanar da su ma kuɗi aka ɗauka aka ba su su yi, da waɗanda kuma suka zo suka ce kar a yi, su ma an ce an ba su kuɗi. To dukkan kenan duk gaba ɗaya yanzu kenan da waɗanda suka ƙi fitowa a yi, da waɗanda suka yi, da waɗanda suka sa, kowa ya karɓi kuɗi, kowa ya ja kaya kenan. Ba hankali a cikin wannan labari. So wannan shi ne babbar fitina da ta samu al'umma, kuma fitina idan ta zo za ta rasa gurin fassara, sai a rasa inda za a fassara saboda sunanta fitina. Yanzu yaron da aka harba misali, me zai gaya ma Allah? Misali ka fasa shago ka ɗau shinkafa kuma an harbe ka, ka mutu, ga shinkafar sata ko ba da ita za ka je kabari ba, amma dai Allah shi kan ya yi makin ɗinka yanzu mai ka zo, kuma lokacin da kai sata annabi ya ba da shaidar baka da imani, kuma dole ka tafi lahira akan baka da imani, ya za a yi? Dole mutane su kalli abin. Ita kuma gwamnati dole ya zamanto ta yi adalci. Wannan shine abin da ya kamata. ‘Yan ƙasa suna cikin wahala. Yawa, ba za ku ta rayuwa ku kaɗai daga cikin iyalanku kuna jin daɗi, sannan kuma mutane an bar su suna kan wahala. Wannan ba daidai ba ne. To da dole ya zamanto cewa a kalli al'amura. To, malamai suka ce a cikin irin wannan hali kaifan naja, Ya za a tsira? Hanyar tsira guda 10 malamai suka bayar. Idan ana son a fita daga cikin wannan, na faɗi sabuba da suka jawo ake waɗannan abubuwa ake ta shan wahala, amma kai in kana son ka kuɓutar da kanka, to ka bi abubuwa guda kamar haka. Na farko suka ce ka guji inda ake fitina. Idan an fito ana yin wannan abun, to kar ka sa kanka ciki in dai kana son ka tsira. Amma in kana son komai ya faru da kai, shiga. Amma su a shawarar malamai, in dai kana son ka tsira daga fitinar, to dole sai ka gudu daga inda su. Kuma kada ku manta fa, sahabbai bayan manzon Allah an samu irin waɗannan matsaloli fitintinu iri daban-daban, har ma akwai waɗanda ake musu kirari da su ƴan gudun fitina ne cikin sahabbai. Ba dama ka gan ko magana ba sa iya yi, ko magana. Akwai wani hadisi da annabi ya ce zamanin fitna falzam baitak, idan fitina ta taso ka nemi ɗakin ka, ka zauna a ɗakin, ma'ana ka zauna a gidanka. Sai wani ya ce ya Rasulallah, ai har cikin gida suna shiga, har cikin gida. Ya ce ka rufe gidan? Wani ya shiga ya ce i. Ya ce kuma ya Rasulallah zai a can ɗin kashe ka akan abin da ya zo nema. Me za ka gaya mana ya Rasulallah? Sai manzo Allah ya ce yadu zalima, hannu azzalimi da zai iya balle ƙofa, azzalimin hannu da zai iya balle ƙofa kuma ya shiga ya same ka. Sai annabi ya ce in ya same ka faktulu, ka yaƙe shi, ba mi kauya za ka yi maka in dai har cikin gida ya shigo ka yaƙe shi. Ya ce ya Rasulallah in ya kashe ni, ya ce an tafi janna, in ya kashe ka kana aljanna, ni kuma in na kashe shi ya ce ka kashe banza. To dole ka nisanci gurin fitina, abu na ɗaya kenan. So matasa ku nisanci ta da fitinar da in kun ta da ita ba za ku iya shan kanta ba, ba za ku iya shan kanta ba. Saboda ita fitina kafin ta tashi ne kake jin kamar za ta wani abu, idan ta tashi to ko ka gudu ita wasa ritsa ka dace. Wannan shine babbar matsalar ce. Abu na biyu da yake maganin wannan shine at-tamassuku bi kitabillah wa sunnati rasulih, riko da littafin Allah da kuma sunnar manzo Allah. To ai ba riƙe littafin da ka haka kawai ka riƙe shi yanzu gashi ina riƙe da shi ba. Manufa shi ne karanta shi, yi aiki da abin da ya gaya ba, yi tawassuli da karanta shi don ɗauke musiba. Yanzu kun ga duk wannan abin da ake, kun taɓa jin duk waɗanda suka fito kan titin nan, kun taɓa jin sun ambaci kalmar sunan Allah a ciki? A'a, wannan da aka fito kan titi ana yi, kun taɓa jin wanda ya ambaci sunan Allah? To an manta da Allah kenan. To kuma idan za su fito daga gidajen sun ambaci sunan Allah saboda Allah ya taimake su, a ce za ka fito bismika ya Allah, da sunanka ya Allah za mu fito neman aiki ka taimake mu. Ko wanda ya wannan? Na? Duk yadda ake zagaye-zagayen kun ji? Akwai kuma wanda kuka ji yayi wa annabi salati? Ko akwai wanda kuka ji cewa ya ɗaga hannu yayi addu'a? Wannan halin a filin nan da muke tsaye, Allah mun fito don mu nuna damuwar mu, muna son ya Allah an zalunce mu kuma kai alƙawari a duk wanda aka zalunta ya roƙo za ka taimake shi, muna roƙon ka taimake mu ya Allah. Ai an ganka ka fito kuma ka gaya ma Allah, sai ka koma kuma wallahi Allah sai yayi. Ba ai wannan ba. To wannan abu shi yasa musulunci tsarin sa daban, tsarin abin da mutane suke yi daban. Shine maganar da Hassan al-Basri yake faɗa. Al-fitnatu idza aqbalat arrafaha kullu alim. Yace fitina daga ta fara fitowa malamai suna gane ta. Malamai wallahi suna gane ta, sun san ƙarshen abu. A ai ɗauki nake faɗa, yaya wanda Allah ya sa mala'ikun sama su masa salati, ka ce ba zai iya hango wani abu ba?
Yace al-fitnatu idza aqbalat kullu alim arrafaha kullu alim. Yace kowane masani malami da ka sani zai iya sanin ta. An gane? Wa idza adbarat, amma idan ta gama yawo a guri, ta yi lalata, ta yi illa, ta juya baya ta tafi, to kullu jahilin ya'rifu, a nan ne kowane jahili zai san ta. Da can ba zai iya gano ta ba. Kaga duk abin da malaman nan suke ta faɗa a baya, kada a fito, kada a fito, sun hango ta ne. Amma sai yanzu da ta ba da baya, ta yamutsa wasu, ta jawo asara ma wasu, ta kashe wasu, ta zama sanadiyar rayukan wasu, yanzu ne jahilai wasu suka gane cewa eh, a ce gaskiya ne. Haka ne ko? Wannan shine abin da Hassan al-Basri yake faɗa. So saboda haka abin da zai taimaki mutane shine at-tamassuku bi kitabillah wa sunnati rasulillah. Abu na biyu kenan. Abu na uku shine ar-ruju'u ila al-ulama ar-rabbaniyyin. Malamai suka ce duk irin waɗannan fitintunu idan suka zo, abin da babban zai za a yi shine sai an koma ga malamai zuwa masu bautar Allah, rabbaniyi, saboda su ne za su faɗi mafita. Yanzu baka ga manzo Allah ya ce idan fitina ta zo ka ce Allahumma inni a'udhu bika min jahadil bala. Jahadil bala ne, jahadil bala shine wasu suna kallon su a matsayin abinci da za ka ciyar da iyalanka ka kasa samu su. Idan fitina ta zo kai wannan addu'a, to mutane ba su yarda ba, ba sa ma koma su karan kansu malaman an ce zagin su kawai ake, balle su gaya wa mutane hanyar da za a bi a fita. Saboda tsoro ma kake kila ka yi magana ko saboda zagin ake. Amma ga abin da annabi ya faɗa shine ar-ruju'u ila ulama, dole a koma zuwa ga malamai saboda su ne mafita da sanin ya kamata da yadda za a cinkari Ubangiji da ya za a koma wajen Allah suke da irin waɗannan. To babu, ba a dawo zuwa ga malamai. Abu na huɗu shine ila'ud da'awati ila Allah. Dole a yi shelar komawa ko kira zuwa ga Allah. Ya ku bayin Allah, ga fa abin da yake faruwa, saboda haka ku dawo zuwa ga Allah. A yi shelar wannan. Wannan kuma na san tun baya ba ake, tun baya ba malamai suke yi. Ibn Kasir ya kawo maganar cewa a yaƙin Tabuka da aka tafi, yunwa ta cin masahabbai, babu abinci. Har yake cewa an soke wani raƙumi, aka fitar da tumbin raƙumin, aka zubar da kashinsa, sai aka matsa tumbin sai ya ɗigar da ruwa, shi suke tsotsa saboda tsabar ruwa. Amma duk da haka ba su fito sun yi irin waɗannan abubuwan da ake. Kawai gaban da suka shine sun koma zuwa ga Allah. Saboda haka fitintunu suna nan, dole kuma sai an koma wajen Ubangiji. Idan ba a koma wajen Ubangiji ba, ba za a samu dacewa. Abu na biyar daga cikin abin da yake kashe wutar fitina shine al'amur bil ma'ruf wa nahyu anil munkar, umurni da kyakkyawan abu. Yau da za ka shiga cikin Facebook, yanar gizo, shin za ka iya gane umarni ake da kyakkyawa ko umarni ake da mummuna? Shi ma an juya shi ya zama kansa ya koma ƙasa, ƙafafuwansa kuma sun koma sama. Ba a umarni da abu mai kyau, amma sai umarni ake da abu mummuna saboda maganganun mutane. Dama a lokacin fitina isha'at, yaɗa labarbarun ƙarya sun fi yawa lokacin fitina. Lokacin fitina za ka ga labarbarun ƙarya sun fi yawa, balle irin wannan lokaci da ake da shi na social media. Da ga kawai sai mutum ya ƙagi labari sai ya ɗora.
Wata irin al'umma ce da kamar ba ta da, kamar ta rasa gaba kuma ta rasa baya. To duk abin da ka sani an watsar da shi, an ɗauki wani abu daban. Abu na bakwai shine addu'a. Dole a yi addu'a, yana maganin fitina. Dole a yi addu'a, a roƙi Allah kawo sauƙi. Wannan kowa da kowa, kai musulmi roƙi Allah, wanda ma ba musulmi yana da wani abin da ya yarda da shi wata gina zai roƙi Allah da shi. Yana daga cikin abin da yake fitar da mutane daga damuwar fitina. Annabi ya ga kafirai sun kewaye su a Badar, an rasa mafita, babu yadda za a yi, su musulmi ɗan kaɗan ne, kafiran nan sun ninka su ninkin da ninka. Sai ya sallah raka'a guda biyu, ya daga hannu yana addu'a har mayafinsa ya zuke yana faɗuwa. Sayyidina Abubakar yana ɗagawa yana yafa masa. Daga ƙarshe Abubakar ya ce, kai haƙuri ya Rasulullah, Allah ya ji duk abin da ka roƙa, na ci ya kai na ci. Ya ce kai haƙuri, kai haƙuri. Sai ga mala'iku wato 1000 Allah ya ce je ku taimaki manzo Allah. To mu ba mu addu'a, mu abin da muke surutai, mu abin da muke yaɗa ƙarya, mu abin da muke ba ma bin Allah ba, kuma fitina ta damu. Kawai musuluncin dai gashi nan a baki haka. Abu na bakwai shine al'ilmu bi awaqibil fitna. Kafin ka tada fitina ana son ka yi tunani a ƙarshen ta me zai faru. A ƙarshen ta. Kun san abin da yasa muke sallah yanzu? Kun san kuma abin da yasa muke ta zikiri, muna karatun alƙur'ani, muna wani sadaka, muna wani waye? Ai ƙarshen muke jin tsoro. Ko ba shi ba ne yasa? Yanzu masu wannan abun sun iya tuna ƙarshen me zai faru. Wani yana daga cikin abin da zai hana fitina ta ci gaba idan kana tuno ƙarshen ta me zai faru. Ko yanzu Allah ya yi duniya, haka ne, ya ajiye mu a cikinta, ya yi sama, ya yi taura, ya yi rana, ya yi farin wata, amma ya ce maka akwai lokacin da shamsun koyar ko sama'un fatarat, sama'un shaqqat, duk ya faɗa. Ai ƙarshen yake gaya maka akwai matsala. To al-ilmu bi awaqidil fitna, shi yasa yin tunani akan ƙarshen me zai je ya dawo, wannan shine aka rasa. Da haka shi yasa malamai kuma suna hango ƙarshen me zai faru. Waɗanda suke son su yi kuma ba su hango ƙarshen sai bayan ya faru, ƙarshen ya zo sannan ake iya gani. Sannan kuma su suka fi yawa. Saboda yanzu idan ka shiga cikin gari sai ka wuce gida sama da 20 ba a ce maka wannan gidan malami ba ne. Ko sai ka wuce gurare da yawa ba ka samu majalisin ilimi ba. To kenan masu hango ƙarshen al'amarin ƴan kaɗan ne, waɗanda ba su hango ƙarshen al'amarin su suka fi yawa. To wannan shine shi yasa abin ya zama to ya dagule. Amma duk da haka muna roƙon Allah ya kawo sauƙi. Abu na takwas shine ma'arifatu siratin nabi, sanin tarihin annabi, domin ba kai ne ka fara shiga fitina ba. Annabi ya shiga fitintunu iri daban-daban, amma a tarihin rayuwa wace hanyoyi ya bi ya warware. Wasu su Allah yake gaya ba, wasu su zai gaba mafita sai wajen Allah, wasu su kuma yana da abin da zai, wasu su yana da shawarwari, wasu su yana da waye. Amma yanzu duk waɗannan abubuwa babu shawara, babu komai. Kuma abin da zai baka mamaki, na san akwai manyan mutane waɗanda suke ta magana har su ma sun taɓa malaman. Wasu a Kano manya ne saboda sun goyi bayan a fito a yi, an gane? Wasu daktoci ne sun yi maganganu, duk sun goyi baya. Amma abin da zai baka mamaki, tun da abin ya taso ba ko ɗaya a cikin su. Ba da ma ka ce a yi sallah kuma ka ƙi liman ka ƙi jin sallah. To me yasa ba su fito ba? Kaga kamar wani abu ne na ingiza mai kan turuwa sai aka turo. Duk gurbin da za ka kallo Yanzu in an yi ta a nan, in ka nemi waye ciyaman ɗin a nan garin ba za ka samu ba. Ko ya kamata ko kama ka aka yi kace kana da uban gida, ko ba haka ba? Za a ce ko sun kama ka a gurin, to ai akwai ciyaman ɗin da zai zo, ko ba haka ba ne? To amma ba ka da shugaba kawai shi kenan sai ka fito ruɗu haka. Ai akwai alamar al'umma ta ruɗe. Duk da haka wataƙila ba za ka ga laifinta ba, amma saboda zafin halin da take ciki, saboda dukkan abubuwan da muke tattarawa mu a garinmu, gwamnati tana da wato 80% na laifin wannan al'ummar. Ko bayani ba sa yi. Ya kamata su fito su yi magana, ya kamata su ba wa mutane haƙuri. Alhamdulillah, na ji wani gwamna ta can haka yana cewa shi mutum ne kamar mutane, kuma duk abin da yake yi ya yi ne saboda 'yan jihar su amfana, kuma ba zai rabu da kuskure ba, dan Allah a masa afuwa. Gwamna ne, amma wani banda tunzura mutane ba abin da yake a jihar, sai maganganun banza da ake, maganganun da ba su da kan gado, ba su da gindi. Kai har yanzu baka san yadda za a tattaro al'umma ba. Wasu daga cikin gwamnoni maganganun da suke ba kyau, suna maganganu ne kawai marasa daɗi, komai ya fito maka sai ka furta, har abin da ba shi da muhalli ma sai ka kawo shi, ba muhallin sa ba ma sai ka kawo shi. Dan kai kawai kana ci kana koshi. Wani ruwan ɗan wake yake sha, wani tafasa yake ci saboda yunwa, wani ya kwana biyu bai ci ba, kana gaya masa wata magana ina zai haƙura? Dole sai da rarrashi. A wannan gabar muke magana, dole 'yan siyasa su gyara alaƙa su da al'umma. Wallahi su gyara alaƙa su da al'umma. Duk kuɗin jama'a ba su kayan, duk kayan jama'a ba su kayan, duk abin da ya shafi haƙƙin jama'a ba su kayan su. Riƙe salaran ka, kana gwamna kawai ka rayu da salaran. Duk abin da ya shafi na al'umma ne ba su kayan su. In ka tashi magana yadda kake rarrashin su wajen neman ƙuri'a, to ka rarrashe su a haka. In ba ka da hankali fito kai abin da kai za ka ga abin da zai same ka. Dole a gyara alaƙa tsakanin mutane. Wannan shi ne abu na tara, al'ibadatu wal amalu salih. Wannan mahallin da ke son mutane su gane, lalle ne dole a rungumi ibada. Wallahi sai mun bauta ma Allah, sai mun yi tawadu'i cikin dare da rana. Dole kowa ya tuba, ya aikata aiki na gari, ya daina zunubai, ya sallaci sallah da daddare, ka yi nafila cikin dare ka gaya ma Allah. Jama'a dole ne a yi wannan, don babu wani abin da kake tawassuli da shi zuwa wajen Ubangiji kamar ayyuka nagartattu. Saboda haka sai mun tuba, sai mun yi aiki na gari. Wannan shi ne. Abu na goma shi ne tarbiyyatun nafs alal iman billahi wal yawmil akhir. A tarbiyyantar da rayukan mutane akan yin imani da Allah, wanda in wani da zai jefar da kayansa ba za ka ɗauka ba, ballantana ka fasa shagonsa ka ɗauka, ba ka da imani. Da kayan wani zai subuce ya faɗi a gurin da ake tafiya. To akwai lokacin da aka yi ma, ina jin ko lokacin Jonathan ne ko ne, ina jin an yi wata kamar ita ma zanga-zanga. A lokacin na yi wata magana, nake ce ma wasu da suka fito sun dawo, nace a cikin kunnan da wayar wani za ta faɗi, idan ka ɗauka kila ba za ka ce ka ba ne, za ka riƙe ni. To wannan shine zai je wajen Allah yana neman haƙƙi. Ai ana fuskantar Ubangiji ne da amalu saliha, ayyuka nagartattu da su ake fuskantar Allah. Amma ga naira wani ta faɗi ka ɗauka ka soke, ga wata yarinya tana tafiya da tallan awara ka buge ka ɗiba kana ci. To wata kalma za ka, kuma bakinka baya faɗan kalmomin Allah. Ga ka yi ƙwace, ga kana maganganun banza, gaba ɗaya ka rabu da Ubangiji kuma kana neman sai ya baka haƙƙi.
Bai yiwuwa, wallahi sai mun koma cikin harkar. So a ƙarshe ina ganin da sarakunan arewacin ƙasa da gwamnoni da al'ummar arewacin ƙasa da 'yan majalisunsu duka, wallahi idan ba mu mai da hankali ba, arewan nan sai an mata warwas. Don wani abin da duk kuke gani, wallahi nan kudu shine target. Kuma mu ba mu da tsari. Yanzu yara ne 'yan shekara 10, 'yan shekara 10, su ne suke ta fitowa, suke ta wannan. To da gwamnoninmu da malamanmu da sarakunanmu da 'yan majalisunmu sai an haɗu a daina batun wai kai ɗan fatin kaza ne ko kai ɗan ƙungiyar kaza ne a addini ko kai ɗan wane ne kaza. Wallahi tallahi idan ba a haɗu an saita wannan al'ummar ba, muna da babbar asara a gabanmu. Yanzu rahotannin da suke fitowa daga wasu, ku ba za ku iya sani ba wataƙila. Kusan ma bincike shi ne waɗanda duk yawanci kai kafin ma ka samu waɗanda ba mu ɗin da sun fito sun shirya abunsu. Duk ko kun san wata ƙabilar zuwa ta ta samu ta je ta wasu abubuwa daban, ita gaba ɗaya ma ba ta cikin wannan harkar. Mu ne kawai a nan, mu ne kawai. Su sun miƙa buƙatunsu ba za su yi ba, sun miƙa kuma za a musu. Mu kuma muna ta yi ana ta ƙone ƙone. Wane ne a Kano yanzu an ce wai an tura ko menene NCC ne ko ɗan wane ne, an je an yi abin nan. To an je an fasa an yi abin nan. Ko a nan an ce a nan wata unguwa an ɗaye rufin wani asibiti. Akwai wani hotel nan ko wajen Bimarin ne ko mene. To motar wani aka samu aka kasa kasa da me ya haɗa shi da wannan? Shi cire tallafin ne? Tsakani da Allah. Wallahi idan muka yarda yara ƙanana ɗan shekara 15 suka fara ganin ana kashe mutum a gabansu ba su damu ba, wallahi mun shiga uku. Ina gaya muku wannan magana. Ko ai tunani ko kar ai tunani, wallahi. Shi sa a yanzu Palestine idan ka shiga a kashe mutum ba wani abu ba ne. Yaran sun riga sun saba. Yanzu yaran da aka kashe ƴaƴansu ai iyayensu a Boko Haram, wani kana jin menene an shiga daji da shi ya ga jinin ubansa ya mutu ya a gabansa da komai zuciya ta wallahi idan muka wasa wannan al'amari ne shiga haka za mu mun shiga uku. To da ka dole da malamai, sarakuna da 'yan majalisa da gwamnoni da wane ne, wallahi sai an dawo an saita wannan al'umma don al'umma ta karkace. Kuma mu za a kai yi ma illa. Allah ya sauke. Waɗannan abubuwa sai a yi ta addu'a Allah Ubangiji ya kawo mana sauƙi. To dama nasiha ce zan iya cewa ba karatu za mu yi ba saboda wasu ba su samu zuwa ba, mun ajiye littafi, amma dai muka ga ya kamata mu jan hankali akan wannan. Waɗannan su ne abubuwa da suke kawar da fitina a bayan ƙasa. Kuma Allah ya sauke mana, Allah ya kiyaye, Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Musan wannan jiha muna addu'a Allah ya ba ta zaman lafiya, kuma da Najeriya gaba ɗaya. Waɗanda suka rasa Allah ka ba su, waɗanda suke rayuwa cikin kunci Allah ka kawo musu sauƙi, marasa lafiya Allah ka ba su lafiya, masu lafiya ka ƙara musu. Wannan wuta kuma da ta kullu ta fitina muna roƙon Allah ya kashe ta, ya kawo mana sauƙi, ya rayar da mu cikin sauƙi. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا ولا تسلط علينا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تهلكنا بما فعل السفهاء منا، اللهم لا تهلكنا بما فعل السفهاء منا، اللهم لا تهلكنا بما فعل السفهاء منا. اللهم أجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم يسر أمورنا، اللهم يسر أمورنا وستر عوراتنا وآمن روعاتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.